Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Minti 10 da aka bayar, magana gaskiya ta yi kaɗan. Ni da aka ce muhadara za a yi sosai, kun ga littafi na samu ne ta rubuce-rubuce. Magana gaskiya, wato da na gaji, kun ga ha a jikin nan envelope na riƙa rubutu. To kuma sai aka ce minti 10 zan yi magana. To bari na ɗauki taliki ɗaya na ɗan uwana Malam Abubakar da ya yi, sai kuma na ɗora da wata magana da take da matuƙar muhimmanci. Wato taron tauhidin ƙungiyanci da aka yi, rashin adalci ne aka yi wa al'umman musuluncin duniya gaba ɗaya, domin yana ɗaya daga cikin ha'inci na ilimi da ake mana, wanda almajiran ilimi ina so ku fahimci abin da za a faɗa. Mutum zai kawo wata matsala ya gama tattauna ta, sai ya ƙarya a ƙarshe ce wannan shine matsayina a salafu salih. Alhali wannan matsala da ya ɗauka ya tattauna matsayi ne na wata mazhaba guda ɗaya ko taron waɗansu malamai kaɗan. Mu a Malikiya ba mu ɗauki wannan matsayar ba, da kuma wasu malamai dubun dubata ba su ɗauka ba. Sai a sanya maka wani kokonto a zuciyarka cewa to yanzu kai abin da kake yi kamar babu salafa a cikinsa, ba malamai magabata ingatattu a cikinsa. To shine irin wannan abin da suka yi. Wannan hadisi da Malam Abubakar ya kawo na hadisi na Malikud Dar, abu ne da ya faru a zamanin Sayyidina Umar dan Khattab, wanda mutumin nan ya ba da labari. An je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka yi fari mai tsanani. Mutumin ya kalli kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, istasqi li qaumika ko li ummatika fa innahum qad halaku. Yace, ya Rasulullah, ka nemi shayar da ruwa ga al'ummarka domin fa za su halaka. Kabarin Annabi ya kalla ya faɗa, ba fa manzan Allah ya kalla ya faɗa ba, kabarin manzan Allah ya kalla ya faɗa. Da dare ya sai mafarki, sai ya ga manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce masa, ka je ka gaya wa Umar ɗan Khattab, domin shine khalifa, ka ce za a yi musu ruwa, za a shayar da su. Da gari ya waye, wannan mutumin ya je ya samu sai na Umar a cikin sahabbai, ya ce, na je kabarin manzan Allah, na yi tawassuli da manzan Allah, na ce roƙawa mana Allah ruwa ya sauka. Ban samu amsa a lokacin ba, amma da na tafi gida manzan Allah ya zo min a mafarki, ya ce in gaya maka za a yi muku wannan ruwa. Hadisin ya ce sai na Umar ya fashe da kuka, ya ce ya rantse da Allah zai yi iya ƙoƙarinsa sai abin da ya fi ƙarfinsa. Wannan ƙissar shine sababi na hadisin nan da Sayyidina Umar ɗan Khattab ya gayyato Abbas ibn Abdul Muttalib, ya ce je kai mana addu'a. Mahallu shahida a nan wajen, ‘yan taron tauhidin ƙungiyanci sun fi Sayyidina Umar san manzan Allah? Sun fi Sayyidina Umar sanin tauhidi? Sun fi Sayyidina Umar sanin menene shirka, menene ba shirka ba? Bambancinmu da su ɗaya ne. Ku riƙe wannan abun. Mu a wajenmu alfarma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wajabcin a girmama shi, a kimanta shi, a yi masa duk abin da ya kamata na darajantawa, daidai take ko yana da rai ko ya yi wafati. Su kuma suka ce a'a, in yayi wafati an gama. Muka ce a'a, ba haka ba ne. Wannan shine bambanci kawai. Amma da ba dan haka ba, ba yadda za a yi Sayyidina Umar a bashi wannan labarin. Yadda Sayyidina Umar yake shadidun fiddini, bai sa an kama Maliku Dar ko wancan mutumin ya ce a zane shi ba, bai ce a ɗaure shi ba, sai kai ne yanzu ka gano an yi shirka. To idan wannan abin shine shirka, matsalar da kake tonowa shine sai na Umar an yi shirka a gabansa ya goyi bayanta.
Na ga wani malamin hadisi yana ko nema ya ce waya hadisin ma abin da yasa ba za a karɓa ba, ai shi wai Maliku Dar ba a ma san shi ba. Wani malami masa raddi ya ce man da abin ka Maliku Dar fa shine mai kula da baitul mali zamanin khalifancin Sayyidina Umar. Da Sayyidina Umar ya wafati kuma ya riƙa baitul mali ta Sayyidina Usman dan Affan ta duniyar musulunci. Wai sai ya ce to ai ba adali ba ne. Aka ce kai kai Umar ya amince wa mutum, Usman ya amince masa, to kai daga ina kake ka san adalci ma? Can a ce wai tauhidi neman ba a neman taimakon manzan Allah, don Allah don annabi. Mas'ala ce mai sauƙi, mas'ala ce mai sauƙi. Kaso 70 a cikin malaman musulunci na duniya, ku riƙe wannan lissafin, ka iya zuwa kai lissafi in kai statistics da ake faɗa, kaso 70 a cikin malaman duniya na musulunci a babin tauhidi 'yan ash'ariya ne ko 'yan maturidiya. A kama jona duk ya tun da ɗan 'yan cikinmu ne gaba ɗaya. Ash'ariya ne, maturidiya. Kaso 30 ne aka yi raba daidai, wasu suka yi can mutashaddiduna, wasu suka yi nan ba a san da suke ba, wasu suka warwatse. To yanzu kaso 70 ne tauhidinsa ba daidai ba. Kaga ba za mu yi da wannan abun ba. Sauka a babi na tauhidi gaske ne Allah ta'ala kaɗai ake neman taimakonsa, amma ya halatta a yi tawassuli da manzan Allah, ya halatta a isti'ana da manzan Allah, ya halatta a istigasa da manzan Allah. Wannan shine aqidan mu. In baka yadda ba, baka mu da matsala da kai, amma kada ka ce namu ba daidai ba ne, domin an yi a zamanin Sayyidina Umar dan Khattab, kuma sahabbai suna nan ga manya-manyan tabi'ai ba su ce kala ba. Mu muna tare da Sayyidina Umar akan wannan matsalar, kai kuma bu wasu, Allah ya kiyaye hanya. Wannan taliki kenan. A taliki ne ma. Wai lokacin yayi? A da Allah ku bari, to sai na ƙara minti 5.
To, minti 5.
Yawa yawa. Ai ni na san injiniya ya kullum wani abu. To injiniya ya ƙara minti 5.
Mu karɓa ba. Sai mun je sai ya ƙara mana.
Da Allah, babi na ladabi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na so a ce muna da cikakken lokaci mai bayani akan wato anwa'u, kashe-kashe na ladabi ga manzon Allah. Abubuwa ne guda uku. Duk sanda mutum ya rasa na farko, to na biyu da na uku ba za su samu ba. Uku ne, in ka rasa na farko, na biyu da na uku ba zai samu ba. Shi wannan ban san me yasa kake shi masa dakta ba. Shi wannan na Baucin.
Jaki?
A ai jakin.
To.
Yauwa, jaki kawai. In ka ce dakta jaki, ai duk mu ma daktocin ne. Yawa, zai bata mana tsari kawai. Wannan jakin na Baucin da yana da ladabi na farko na manzan Allah, wallahi wannan magana ba za ta fito daga bakinsa ba. Al'adabu na farko shine al'adabul qalbi. Duk mutumin da yake da ladabi na zuci alaƙarsa da manzan Allah, to za ka ga yana girmama manzan Allah, yayi imani da manzan Allah. Kuma duk lokacin da aka ambaci manzan Allah zai ga wata haiba ta kama shi. Da zaran an ce annabi ya ce ko an faɗi sunan manzan Allah, za ga wani yanayin canji ya same shi. Mu da yake mu ba waliyi ba ne, ba za ku ganin abubuwan a tare da mu ba. Amma ku karanta kissoshin manya-manyan bayan Allah. Akwai wani bawan Allah da Ibnu Ajiba ya kawo labarinsa cikin tafsirinsa. Yake cewa ya karanta Qur'ani ne shekaru da dama, kawai sai ya lura kamar shi fa kawai karanta Qur'ani yake amma bai da alaka da Alqur'ani. Yace sai ya koma gefe ya tambaye kansa me yake yi ne, sai ya gano yana yin yan cuwa-cuwa, ba fa saban Allah ba, yan cuwa-cuwa haka. Yace sai na daina duk wannan cuwa-cuwa gabaki ɗaya. Duk abin da na san ba daidai ba ne, subhanallah, wasil ko, duk abin da na san ba daidai ba ne sai na daina shi. Yace wallahi da na zo ina karanta Alqur'ani sai na ji kamar mala'ika Jibril ne yake karanta mun. Kaga an samu ci gaba ko? Yace da na ƙara bincikawa me nake ba daidai ba na rage. Yace sai na ji kamar manzon Allah ne yake karanta mun Alqur'ani. Yace da na rage gaba ɗaya na koma zuciya ta lafiyayya. Yace wallahi sai ya zamanto ina karanta Alqur'ani kamar lokacin Allah yake saukar min da shi. Wannan gyaran zuciya ne. To haka kai ma idan zuciyarka lafiyayya ce, ba wani sha'iba, wani ɗan sofa ne, wata ‘yar yana yana na hangen manzan Allah ya yi kama da kai ko wani malaminka ko waye, ko kana ganin manzan Allah a zira shi a cikin mutane irin yadda wannan shashashen ya yi.
Ai ka haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Shehu Tijjani a martaba ɗaya, ai fita daga musulunci ne. Fita daga musulunci ne ai. Shehu Tijjani ya faɗa shi matsayinsa bai kai matsayin sahabbai ba, wanda kuma shi ne shugaban waliyai gaba ɗaya. To ka haɗa shi da manzon Allah a layi ɗaya, kana ba ruwana da wani, ba ruwana da wani. Shi da ka zo kan manzon Allah ma saboda kai baka da mutunci, har da wani takidin har ina ma wani shehin ma kace wa har, amma manzon Allah saboda ba shi da al'adabul qalbi a zuciyarsa. Da akwai wannan ladabin, wallahi yana zuwa kan manzon Allah sai abin da ake a zaure, sai ka ji an yi magana kasa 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 kasa. To wannan al'adabul qalbi din ne yake tasiri, sai al'adabul qawli ya same ka. In zuciyarka ta risina da zaka faɗi manzon Allah sai ta yi kasa kasa. Waɗannan abubuwa guda biyu da yawa masu wa'azi shine abin da suka rasa. In an zo kan manzon Allah sai ka ɗauka kawai a faɗi magana yadda aka ga dama. Saboda lokaci, a ƙarshe za ku ji ‘yan uwa suna cewa an ci zarafin manzan Allah. To don Allah ku gane, shi cin zarafi a ƙa'ida ta addini fa yana da alaƙa ne da abubuwa kamar haka. Yana da alaƙa da ta'arifi na shari'a. Yana da alaƙa da yadda zamantakewar ku take. Yana da alaƙa da yadda kuke istimali da kalmomi tsakaninku. Yanzu misali, ka gani nan, idan na wuce a cikin legal sai ka ce Malam Umar, ba zan waiwayo ba. Kun san me yasa? Ka ci zarafi na. Ni ba malam ba ne, ni dokta ne ai. Shine ka'ida. Domin a ɗabi'ar academic environment, in ka samu digiri 3 dole a sama dalul. Da Ali Tamasi malam muke ce masa, yanzu ya zama dokta. Yanzu ka da Ali Tamasi ya ji haushi. To wannan shine mujtama kenan. Akwai malamin da in ka ce masa ustazu ka zage shi. Kwarai ka zage shi. Shi yasa a garin nan akwai wani malami, Allah ya ji kansa, ya cewa Shehu Ibrahim ya ce masa Malam Ibrahim Inyas, aka yi ca akan sa baka kyauta ba, domin Shehu Ibrahim ba malam ba ne. An fahimta ko? Sauka duk kalmar da ka faɗa a Hausance al'adarmu ya zamanto cin zarafi ne a wajenmu, to ko da a ƙasar Laraba lafiyayya ce, mu a nan wajen zagi ne. A gane wannan karatun. Kada wani ya faɗi magana ya ce to ai mu ai a Larabci babu komai. A'a malam, a Larabcin can ka faɗi irin nasu girmamawar. Mu ko nan in ka faɗi kalmar da muka san cin zarafi ne a al'adar mu, to sunanta cin zarafi. Shi yasa da ya ce har muka ce kayi zagi. Da mu a nan wajen in ka ce har wane ma, to shine na ƙarshe a lissafin. In ka ce ba ruwana da wane, ba ruwana da wane, ba ruwa kai har wane ma, to shine na ƙarshe a lissafi. Shine wanda bai isa ɗin ba na ƙarshe. Shi yasa ka sa masa har. Shine ƙa'ida ta Bahaushe. Shi yasa muka ce yayi cin zarafi kuma ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To an ce lokaci yayi, zan tsaya tunda gobe za mu haɗu, za a ba minti 40 gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine jawabi daga Dr. Umar Kani, wanda ya jaddada mana wato wannan matsala ba ta da wani tawili, dole ne a ambace ta. An ci zarafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ci zarafin nan kuma wajibi ne ya zamanto wato ainihin an hukunta shi. Hatta ma siyaƙin zancen da ya gangaro wane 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 wani, to wannan ma kafirci ne. Domin mu a Tijjaniyance, Shehu Tijjani ya gaya mana matsayinsa da sahabbai, ya ce fa amaluna ma'ahum kama ƙala shekuna ka ɗaire kaɗati ma'adabibi numailati. Ko lokacin da wasu muridai suke ganin ai darajar Shehu Tijjani ma ta kai ta sahabbai, ya ce kul, ya ce mu dangantakanmu da sahabbai wato kamar tururuwa ce da irin gaggafa ɗin nan bidare, wato gwaru-gwaru ka ce amalanke da jirgin sama. Ai an gane. To ina za ka haɗa gudunsu? Kaga dandanan Shehu Tijjani ya dawo da mu baya, ya dawo da mu cikin hayyacinmu, ya kuma ɗaga mana martabar sahabbai, mu gansu, mu martaba su, mu girmama su. Saboda haka wannan halara halara ce ta ladabi, kuma halara ce ta girmamawa. Allah ya ba mu wato girmama ma'aiki na zuci. Yanzu malami na gaba za mu kira mai jama'a. To saboda haka mai taron jama'a.